Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin rahotannin namu na yau zamu labarta muku shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da goyon baya gurin samun mukamai. Za kuma mu labarta muku cewa ƙungiyar malaman makarantun Polytechnic sun yi barazanar tafiya yajin aiki baki ɗaya daga ranar 6 ga watan Afrilu. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, za mu labarta muku cewa an rantsar da Samia Suluhu a matsayin sabuwar shugabar ƙasar Tanzania mace ta farko a tarihi. Sai a ɓangaren labarin wasanni, inda Bayern Munich ta shirya fuskantar PSG a gasar zakarin nahiyar Turai. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su, sunana Suleiman Hassan. A ranar Juma'a ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha alwashin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da goyon bayan mata gurin samun mukamai. Shugaban ƙasan ya ci gaba da mayar da hankalinsa gurin ganin cewa matan Najeriya sun samu mukamai a gida Najeriya da ma hukumomin ƙasashen duniya baki ɗaya. A bayanin sanarwar da ta fito daga mataimakinsa na musamman kan kafafen watsa labarai Malam Garba Shehu, shugaban ƙasan ya yi alwashin ne a yayin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar goyon bayan rashin nuna fifikon jinsi ta gida Najeriya da ma ta ƙasa da ƙasa a fadar tarayya da ke birnin Abuja cikin sha'aninsu na bikin ranar mata ta duniya a wannan shekara ta 2021. Shugaba Buhari ya ce bayan tabbatar da cewa mata sun samu sauƙin samun rance, zai tabbatar da cewa an ƙara musu samun gurbin damawa da su a harkar siyasa. Ya ƙara da yaba wa matan saboda abin da ya kira da ɗimbin gudunmawa da suke bayarwa gurin inganta zamantakewa da tattalin arzikin ƙasar nan, kama daga batun bayar da shawarwari zuwa isar da ayyukan ci gaban zamantakewa da tattalin arzikin yankunan karkara. Ƙungiyar malaman kwalejojin kimiyya ta ƙasa wato ASUP a taƙaice ta yi gargaɗin tafiya yajin aiki daga ranar 6 ga watan Afrilu mai zuwa akan abin da ta siffanta a matsayin matsalolinta da gwamnatin tarayya da na jihohi ba su magance su ba. Ƙungiyar ta ba da sanarwar ne a cikin saƙon bayan taron kwamitin zartarwarta karo na 99 wadda ya gudana ranar Juma'a a garin Katsina. Sanarwar da ta fito daga shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Anderson Ezebe ta ce ƙungiyar ta ɗauki matakin ne saboda ta janyo hankalin gwamnati gurin buƙatar ta sake mata bashin mafi ƙarancin albashi da mambobinta suke bi na watanni 10. Ƙungiyar ta ƙara buƙatar wasu gwamnatocin jihohi akan ya kamata su biya bashin cikon kuɗin albashin malaman zuwa daidai da mafi ƙarancin albashin. Sanarwar har wa yau ta ƙara da buƙatar gwamnatocin jihohin Kaduna da Kano akan su ƙaddamar da tsarin ritayar malamai na shekaru 65 ga malaman polytechnic ɗinsu. Ƙungiyar ta ƙarƙare da cewa sakamakon wannan sanarwa mambobinta su shirya tafiya yajin aiki na bai ɗaya har sai sanda aka biya musu buƙatunsu. Tsohon babban alkalin tarayyar Najeriya Justice Walter Onnoghen a ranar Juma'a ya ce dalilin da ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsige shi a mukamin shi ba shi da tushe. Raɗe-raɗe ne kawai na cewa ya gana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a birnin Dubai kafin zaɓen shekarar 2019. Onnoghen, wadda ya yi magana a karon farko tun bayan da aka tsige shi a shekarar 2019, ya nuna rashin jin daɗinsa saboda duk ƙoƙarin binciken da aka yi, gwamnatin tarayya ta kasa tabbatar da sahihancin raɗe-raɗin, sai dai kawai an ɗauki mataki a kan shi. Ya ce duk da an kai mishi labarin raɗe-raɗin kafin a cire shi, shi ya zaɓi ya yi shiru ne kawai saboda bai haɗu da Atiku a Dubai ba, sannan bai taɓa ganawa da Atikun bisa wani buƙatar kanshi ba. Onnoghen, wadda ya yi magana a yayin gabatar da wani littafi da aka yi wa take da Fundamental Rights Enforcement Procedure Rules 2009, Practice Procedure Forms and Precedents a Turance, wadda fitaccen lauya Ogu James Onoje ya rubuta, ya tunatar da cewa an gayyace shi ne domin fara bincike a kansa a kotun ɗa'ar ma'aikata ba tare da yin wani laifi ba.
To a ɓangaren tsaro kuwa, an kashe akalla mutane 10 inda aka raunata wasu biyar a wasu sabbin hare-haren da aka kai ƙananan hukumomin Zangon Kataf, Kauru da Cikunna jihar Kaduna. Sanarwar da ta fito daga kwamishinan tsaron jihar Samuel Aruwan a ranar Juma'a ta ce tawagar Operation Safe Haven ta kai wa gwamnati rahoton hare-haren. Rahoton ya bayyana cewa 'yan bindiga daɗi sun kai hari ga wani mai suna Iremiya Godwin da ɗan uwansa yayin da suke komawa gida daga gonarsu a ƙaramar hukumar Zangon Kataf, inda suka kashe Iremiya, ɗan uwan nashi kuwa ya sha. Har wa yau rahoton ya ce an raunata wasu waɗanda suka haɗa da Cecilia Aku, Yakubu Idi, Godiya Sale da Moses Adamu, waɗanda suke kan samun kulawa a asibiti. Rahoton ya ƙara da cewa a ƙauyen Masaka na ƙaramar hukumar Cikun, 'yan bindigan sun kashe wani mai suna Duza Ba Mai Yi, inda suka raunata wasu mutane biyu. Arwan ya ce an riga an tura da tawagar sojoji gurin domin fatattakar 'yan bindigan. Ya ƙara da cewa gwamnan jihar Nasir El Rufa'i ya nuna ɓacin ran shi game da batun, tare da baiwa iyalan waɗanda suka rasu haƙuri, inda kuma ya yi addu'ar samun lafiya ga waɗanda suka jiggata a yayin har-haren. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Samia Suluhu, 'yar shekaru 61, ta kafa tarihi a ranar Juma'a 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 yayin da aka rantsar da ita a matsayin shugabar ƙasar Tanzania mace ta farko a tarihi. Shugaban ƙasar, wacce take sanye da hijabi riƙe da Alƙur'ani a hannunta na dama, ta yi rantsuwar kama aiki ne wanda shugaban alƙalan ƙasar Ibrahim Jumabowin ya karanto mata, inda ta yi alƙawarin riko da kundin tsarin mulkin ƙasar. Rantsarwar dai ta samu shaidar mambobin gwamnatin ƙasar da ma tsofaffin shugabannin ƙasar irin su Ali Hassan Mwinyi da Jakaya Kikwete haɗa da Abid Karume. An kuma rawaito cewa tsoffin shugabannin ƙasar ne kawai aka gani sanye da takunkumin rufe fuska domin kare kai daga annobar COVID-19 a wajen taron. Rantsarwar dai tana zuwa ne kwanaki 2 bayan ta sanar da mutuwar tsohon shugaban ƙasar John Magufuli, wadda ba a gan shi a bainar jama'a ba na tsawon fiye da makonni 2. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, masu riƙe da kofin zakarin nahiyar Turai Bayern Munich sun shirya fuskantar Paris Saint-Germain a gasar zakarin nahiyar a matakin fafatawar wasan kwata finals, kamar yadda suka kara a fafatawar ƙarshen gasar bara. PSG dai suna neman ramukon gayya ne bayan sun kwashi kashinsu a hannun ƙungiyar Jamus ɗin a gasar bara. Su kuwa masu riƙe da kambun gasar Premier wato Liverpool za su fafata ne da takwararsu ta gasar Spaniya Real Madrid a ci gaban gasar zakarin nahiyar Turai, inda Manchester City za ta fafata da Borussia Dortmund, ita kuwa Chelsea za ta fafata da Porto. Za a fafata wasannin ne a ranakun 6 zuwa 7 da kuma 13 zuwa 14 ga watan Afrilu, sai kuma a yi karo na biyunsu a ranakun 27 da 28 ga watan Afrilu da kuma 4 da 5 ga watan Mayu mai zuwa. To kuma iyakacin labaran namu kenan a yau, a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da Jamila Abdullahi Mazadu da suka rubuta tare da tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.